Ni kaina kilishin nan inda a gidanmu take, Allah fiya fiya zan sa mata. Amma wannan Hauwa ce, kilishi ce a cikin shirin Labari Na. Muna tafiya a daidaita sahu, kawai wani ya gani, na ma rufe fuska ta fa da face mask da gyale na, an kira ni a waya, na ɗan ɗaga an amsa waya. Kawai sai na ji an ce, "Gata nan, gata nan, gata nan, ita ce wacce ta masu mayya kaza da abbaran mu fansa ne." Kafin ka ce wani abu, mai adaidaita sahun yana tambaya, "Me ta muku? Me ta muku?" Kawai suka kai mai duka. To sun cire glass za su sare shi haka, na adaidaita sahun da suka fasa, sai na kai hannuna in tare. Dalilin da aka ɗan ji min ciwo a hannu kenan. Ni har tsire na yi na kaina, na kuma sai da ɗanyen nama a kan tebur, na gasa tsire, ina da tukubata. Dai gaskiya alhamdulillah ban yi nisan karatu ba, amma na yi karatun zama da al'umma. Iyakaci na secondary school na gama. Na yi makaranta a cikin garin Jos, Kwam Progressive Primary and Secondary School. Na kammala karatu na daga bisani kuma ka san dai burin iyaye, idan yarinya ta tashi ai mata aure, sai aka yi min aure. Amma tun ina ƙaramar yarinya nake da sha'awar fim. An min aure, Allah bai bani haihuwa ba. Amma akwai 'ya'yan 'yan uwana wanda ko da Allah ya bar ni a haka, alhamdulillah, ba abin da ba samu. Gaskiya dai tun ina ƙarama, kamar inda na faɗa, ina sha'awar harkar fim. So akwai lokacin da su Baba Karɓozu, Alhaji Kankada, Allah ya ji kansu da gafara, suna zuwa garin mu yin shirin fim. Nakan fita makaranta, in fita ma ta window ina class, in ce ni na zo yin fim. Mahaifina ya ce min a'a, in bari fa, ba a ɗaukan mutanen da ba su da karatu. Babban burin shi dai daga na kammala karatuna. To daga nan kuma ban samu shiga fim ba, sai aure ya zo, sai na yi aure. Da na yi aure kuma, bayan na samu jaraba da mai gidana na rabuwan aure, wanda kowace ya mace Allah yakan iya jarabtar ta da haka. Na sa hannu biyu na karɓa, alhamdulillah. Na dawo ina rayuwa na a gida, sai na haɗu da wata Hajara. Kusan dai ita ta min sanadiyyan shiga industry, inda ta ɗauke ni ta kai ni gun Hayax, wani kamfanin mu Hayax Film Production. Allah ya ji kan daraktan mu Abdul Abdul, ya rasu. Daga nan na tsinci kaina a shirin fim. To gaskiya dai na yi fina-finai da yawa, kuma kusan fina-finan da na yi sun fito da ni idon duniya, wanda dai za a ce lokacin da Allah ya amsa addu'ata da na iyayena da na al'ummar gari, lokacin kenan yanzu Labari Na picturing ɗina. Gaskiya ina da fina-finai da yawa waɗanda nake son su, amma kusan Labari Na wanda yanzu ma wasu basu ma san da Hauwa ba sai dai kilishi, shirin Labari Na. To gaskiya dai alhamdulillah, haƙuri da juriya su suka kai ni inda na kai yanzu. Saboda babban burina dama duniya ta sani. Idan duniya ta sani, zan yi amfani da fuskata wurin taimakawa mutane da ba su da ƙarfi a rayuwa. Gaskiya sana'ar fim ta kawo min alkhairai da yawa. Yanzu duk inda na je sunana ne on top. Sannan kowa babban burin shi ya ga wace ce kilishi. Sannan duk inda na wuce sai an ce, "Kina da kirki, Allah ya miki albarka. Gaskiya halinki na fim ba irin shi ba ne a zahiri." Wannan ma kaga ɗaukaka ce. Sannan kuma mutane da dama yanzu, kamar inda kamfanoni masu masana'antu suke ɗauka na in je gari gari in musu talle, kaga shi ma duk ci gaba ne. Daga nan za a cimma gaci insha Allah. Tare ni da aka yi a daidaita sahu a Kano har aka ji min ciwo a hannu, ba zan taɓa mantawa ba. Amma kuma irin da suka tare ni, abin ya ɗan min zafi, daga baya kuma sai na ga ai ɗaukaka ce. Muna tafiya a daidaita sahu, kawai wani ya gani, na ma rufe fuska ta fa da face mask da gyale na, an kira ni a waya, na ɗan ɗaga an amsa waya. Kawai sai na ji an ce, "Gata nan, gata nan, gata nan, ita ce wacce ta masu mayya kaza da abbaran mu fansa ne." Kafin ka ce wani abu, mai adaidaita sahun yana tambaya, "Me ta muku? Me ta muku?" Kawai suka kai mai duka. To sun cire glass za su sare shi haka, na adaidaita sahun da suka fasa, sai na kai hannuna in tare. Dalilin da aka ɗan ji min ciwo a hannu kenan. To ƙalubale na na soyayya ce. Saboda duk wanda zai ganni a fim zai zage ni, amma kuma a zahiri sai a ce, "Dama kilishi ba haka kike ba."
To ƙalubale na kenan, dan Allah masu zagi na ku daina, ba halina bane. Ni kai na kilishin nan inda a gidanmu take, Allah fiya fiya zan sa mata. Amma wannan Hauwa ce, kilishi ce a cikin shirin Labari Na. Gaskiya kafin in shiga fim asali na 'yar mahauta ce, babana sarkin fawa ne, kuma na tashi a tsakiyar maza, wanda ni har tsire na yi na kaina, na kuma sai da ɗanyen nama a kan tebur, na gasa tsire ina da tukubata. Sannan da girma ya zo, babu dai abin da bana har harka ta mota yanzu haka. To gaskiya dai alhamdulillah, masana'antar Kannywood ta canja, ba inda muka santa a da ba. Mutane suna ganin yanzu na fara fim, shekara ta ɗai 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 21 a industry. Kaga idan ana aihuwa a industry ni uwa ce. So da irin yanayin yadda abin yake har mu ma muka ja baya aka zo ba a san mu ba. To da muka ga an samu canji na yanayin rayuwa da ci gaba dai kawai sai muka dawo.
DW Hausa, Hausa, Hausa.